Sahbihi ajma'in wa ba'd. ‘Yan uwa musulmi, muna cikin bayanai har yau game da sha'anin sallah, sannan kuma da zabara da ‘yan uwa musulmi akan gabatar da ayyuka masu kyau, saboda Allah baya karɓan kowane aiki sai mai kyau. Sannan kuma da nanacewa da haƙuri a cikin bauta Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa gaugawa tana tare da shaitan, jinkiri da nutsuwa kuma yana tare da masu imani. Shi yasa dukkan mai sallah ya yi haƙuri ya sabke aikace-aikacen sallah kamar yadda aka umarce shi, kamar yadda muka karanta hadisi na Anas yake cewa wallahi la'alu an usalliya bikum kama ra'aitu rasul sallallahu alaihi wasallam yusalli bina. Yace wallahi ba ni rage komi kamar irin aikace-aikacen da na ga annabi yana mana sallah. Wannan yana nuna mana mai sallah kaya kuskura ya rage wani aiki daga cikin aikace-aikacen sallah. Mun godi wannan, mun gode ma Allah ya ba mu iko bakin gwalgwado a yanayin lokaci, mun gwadi ɗan wasu abubuwa har mun kawo ga gaba ta sujada, sannan kuma da tasawa daga sujada da karatun da mutum yake yi a lokacin da yake sujada, kamar ya ce Allahumma rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Wannan kalma dai guda biyu babu musulmin da ba iya riƙe ta. Rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, shine za ka yi ta faɗa. Amma min al'asaf, abin takaici, za ka ga musulmi kana karantar da shi amma kamar ma karatun baya gane shi, baya gane shi. Kunnuwa a rihe, zukata ba su hankalta da irin abubuwan da ake ma mutane na gyara addininsu. Wannan shine babban mataki. In Allah ya rihe maka zuciya da basira, to babu ta yadda za a yi ka fahimci addini. Ina duk lokacin da ka gane ka ana faɗin abu wanda yake mai amfanin ka, kaga baka ganewa, to akwai matsala. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu mutane da za su zo ƙarshen duniya, yaqra'una alquran la yujawizu hanajirahum, suna karanta Qur'ani amma Qur'ani baya huce wuya, ma'ana bai shiga zuciya. A ga mutum ya ta karatu amma zuciya ba kyau, ba kyau. Wannan akwai shi da yawa. Qara'u, sun karanta, amma Qur'ani la yujawizu maza hanajirahu, baya shuce makoshinsu, bakin shi kenan wuya. Shi kuma su ake shiga cikin zuciya ya bashe ya aiki, to amma la yujawiz, bakin karatun nan ne. Za ga mutane ma da yawa sha'anin addini abin da ake karanta musu kawai ido ne kawai, ba su nema su ɗauki karantarwa su sa ta cikin aikinsu, su sa ta cikin aikinsu. Wannan shine aikinsu. Mun yi bayani, ka ce rabbi ighfirli, kuma ba a sujada mun gwadi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, babu shi. Wanda ya san sujada haka ne, sujada in kai ɗaya ta bi ka ɓata ta ɓaci. Dole wannan raka'a ta, in raka'a ta, in sujada ta ɓaci, raka'a dukanta ta lalace. In sujada ta lalace, raka'a dukanta ta lalace. Wannan shine, ba a cewa sujada ba, a'a, dukkan ta lalace, sai an sake. Idan ka ce subhana rabbi, kai rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, sannan abin da za ka yi, wannan raka'a guda ta cika. Yanzu sai neman tashi daga kawo raka'a ta biyu. Kawo raka'a ta biyu, kana tashi kana sama kuma hannunka haka. Wannan mun rige mun yi bayani wurare huɗu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannun shi. In ya kabbara Allahu akbar zai shiga sallah. In zai ruku'i Sai haka Allahu akbar. In ya taso daga ruku'i sai ya Allahu akbar. An gane ko? Sai ya tahi sujada. Haka in ya taso daga sujada guda biyu ya ida. Wannan Abdullahi bin Umar, haza huwal mahfuz daga Abdullahi bin Umar, ya ce wuri huɗu manzo Allah bai taɓa sallah ba sai ya yi mi, sai ya ɗaga hannu. Lakin tana wa a samu wasu hadisai manzo Allah bai dawwama ba akan abin, wani lokaci yayi kaza, wani lokaci ya ki, amma wa'an ga wurare guda huɗu manzo Allah bai taɓa yin sallah ba sai ya ɗaga hannu kamar su. To haka kai ma in ka zo za ka yi ɗaga hannunka. Ɗan uwa musulmi, wallahi kana ga yadda duniya take tahiya, kaga wanda ya tara bai shi daɗi ba, kullum wahala ce ake buɗe mishi, yana ta hidimomi, yana ta guri, yana ta ƙarawa, yana ta kaiwa gaba. Inda a ce kuɗi da dukiya suna sa mutum bukatun shi su biya, da wasu mutanen sun tsaye da komi da komi, amma har yanzu sun yi kowa menene tsananin buƙata da rashin haƙuri akan rishi, ko ba haka ba ne? Wannan kaga idan wannan sai nuna maka akan cewa dukiya ba ita bace take kawo kwanciyar hankali ɗaya. Saboda haka haka talauci shi ma ba shi ke sa mutum ya lalace ya ƙi yin addini ba. Saboda haka dukkan wa'anga mutane guda biyu da kake ganin su, ko mulki ko wani abu, babu ɗaya daga cikin in ka samu rayuwarka za ta inganci, baka da garanti ko guda, ko guda. La mai kuɗi, la talaka, la sarki, la wane ne, babu wani mutum daga cikin su wanda zai in ya samu ɗaya daga cikin wannan alama ce ta Allah yana son ka, babu. Wa inna ma mi za a ce mishi jarabawa ce, wani ya tsira wani kuma ya hallaka, wani a bashi talauci ya hallaka, wani a sa shi ya talauci ya sa shi ya samu daraja, wani a bashi kuɗi ya hallaka, wani kuma a bashi kuɗi ya tsira, wani a bashi mulki ya hallaka, wani a bashi mulki ya tsira. Haza jarabawa ce kawai. Saboda haka babu abin da yake da garanti. Kama kanka lokaci ka tai ka koyi addini, ka tai ka koyi makaranta, ka tai ka koyi karatu, ka zamna duk in ka ga masu alheri, masu karanta addini, ka zo ka samu kanka cikinsu, ka shaha ma dukiya lahira wadda za ta baka, wadda za ta barka. Nawa nawa suka zo mun mamance da su, ko ba haka ba ne? Sun yi abin da wani shekara 20 har yanzu ba mai kuɗin shi a duniyar da ya rasu, ko ba haka ba ne? Har yanzu ya bar neman, amma har yanzu ba mai duke shi, ba abin da ya yi kuma, kawai shi kaɗai ne yake da kayan shi, bai taimaki wala fala saddaka wala sallah. Haza huwa, ba abin da yi. Ta ya za a yi mutane su tuna da kai, su ce maka mi, ina ruwansu da kai? Wanda kake gani ana kira a bayan wurinsu, ana tuna da su, wallahi mutane ne wanda sun shiga cikin bukatun mutane, sun taimaka ma addini. Ko shaitan ya shigo cikin gari ya ga ayyukansu a cikin gari, ko ba haka ba ne? Daga wannan to ba za a yi addu'a ta yanke musu alheri. Amma kai malam kawai kato baka komi, ba wanda yake amfanuwa da kai, kuma ka ce wa mutane, wallahi ba zai taɓa yiwa ba, yiwa ba yiwa. Dole ba haka, dole wa'anda wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Hatta mu yanzu da kake gani dare da rana, duk inda muka kai muna ƙoƙari mu samu mu faɗi wani abu na Allah, shine arzikin da Allah ya ba mu, da shine za mu nemi yarda Allah da shi. Saboda haka kun ɗauka ko mu ku ɗauka ba, wannan sabu regard ku ya shaha, mu dai mun isar, ko ba haka ba ne? Sai mu fata ladan mu kai bace. In ka ɗauka kuma sai ba wanga shi ma neman, inda a ce ni kuɗi ne gare ni, to da kuɗi ne zan sa in nemi aljanna da su, in ta watsa sa. To amma wa'azi ne Allah, nan ne Allah ya sa rabona nake shi ne muke neman aljanna mu ma. Kowa da abin da zai nema aljanna da shi. Kai ma Allah baka lokaci ka ta koyi addini. Ai ka ɗauko salula kai ta danne danne, kana ta kallon ƴan mata, kana ta kallon kiɗe kiɗe, kana ta kallon labarin, har lokacin ka ya ƙare ba kai komi ba. Kawai ƙato a kabari babu komi, ya ɓata ma kai shi lokaci, ba yi komi ba. Fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla thumma zahaba ila ahlihi maza yatamatta aula laka fa aula. Kai canka, kai canka, summa aula laka fa aula. Kai canka, kai canka, mala'iku za ta abin kai canka, kai canka, bakin cikin ka, bakin cikin ka, damuwarka, damuwarka. Ka yi ta wahala bisa yara, ka baro su. Ka yi ta wahala bisa mata, rufin asiri, sun baro ka. Ka yi ta wahala bisa dukiya, ka baro ta. Ka ƙi wahala bisa lahirarka, ba kai asara ba. To wallahi kowa ya shiga cikin taitayin shi, kowa ya shiga cikin abin da zai amfane shi. Duk abin da kake gani na duniya nan, wallahi ko ka bar shi ko ya bar.